Dusar ƙanƙara a sassa daban-daban na Turai ta janyo tsaiko da soke zirga-zirgar jiragen sama da na ƙasa. Tsananin fada tsakanin Kurdawan SDF da masu samun goyon bayan Turkiyya ya halaka dakaru sama da 100. Isra'ila ta zargi ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon da ƙin martaba yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma. Saukar dusar ƙanƙara a sassa daban-daban na ƙasashen nahiyar Turai ta janyo tsaiko da soke zirga-zirgar jiragen sama da na ƙasa har ma da motoci da kuma shaguna da sauran kasuwanni da suka kasance a rufe, ciki har da nan Jamus. Yankin kudancin Jamus na daga wuraren da lamarin ya fi kamari, inda aka soke tashin jirage sama da 120 daga cikin jirage 90,000 da aka tsara zirga-zirgar su a filin jirgin saman Frankfurt, wanda ya fice kuma shine kan gaba a wajen hadadar jiragen sama a Jamus. Dusar ƙanƙarar ce dai ta shafe titin sauka da tashin jiragen saman da ke buƙatar kwashewa kafin samun kyakkyawan yanayin gani sarari sosai kafin komawa aiki yadda ya kamata. Haka dai batun yake ga ɓangaren sufurin jiragen ƙasa, kamar yadda hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Jamus, Deutsche Bahn, ta sanar. Sauran ƙasashen da dusar ƙanƙarar da mukumukun sanyi suka janyo tsaikon al'amura sun haɗa da Birtaniya da Holland da sauransu. Lamarin da ya tilasta matafiya suka haƙura da tafiye-tafiyen da suka tsara yi alhadin nan. A Birtaniya, filayen jiragen sama da aka soke jigilar fasinjojinsu sun hada da na biranen Manchester da Birmingham da Bristol da Liverpool, sai na Cardiff da ke Wales. Kamar yadda lamarin ya shafi ɓangaren jiragen ƙasa da shaguna da suka tsayar da harkokin yau da kullum cak. Lamarin da ake ganin ka iya janyo dakatar da wasan hamayya na gasar Firimiyar ƙasar Ingila tsakanin Liverpool da Manchester United. Ko da yake jami'an hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar na ci gaba da kai kawo ganin wasan ya gudana kamar yadda aka tsara a yammacin yau. A Holland ma an soke tashin jirage 70 a filin jirgin sama Amsterdam, inda jami'an filin jirgin ke fatan al'amura za su iya daidaita zuwa cikin daren yau. Isra'ila ta zargi ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon da ƙin martaba yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma a tsakaninsu, inda ta yi gargaɗin cewa matuƙar hakan ta ci gaba da faruwa, to za ta ɗauki mataki mai tsauri a kai. Ministan tsaron ƙasar Isra'ila, Israel Katz, ya ce hannun Hezbollah wato bata janye daga gaɓar ruwan Litani da ke kudancin ƙasar Lebanon ɗin ba, kuma idan har ƙungiyar bata janye ba, to babu makawa za ta ɗanɗana kuɗarta domin dai baiwa mazauna yankin damar komawa gidajensu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin wajen Siriya Asad Hassan Al-Shibani ya kira ga Amurka da ta janye wa Siriya dukkan takunkuman da ta kakaba mata a baya. Asad Hassan Al-Shibani ya miƙa wannan koken wato koke ne a yau Lahadi yayin wata ziyara da ya kai birnin Doha na ƙasar Qatar, bisa rakiyar ministan tsaron ƙasar Murhaf Abu Kasra da kuma babban jami'in leƙen asirin Siriya Anas Kattab, inda suka gana da manyan jami'an gwamnatin ƙasar, cikin sa'ad da ministan harkokin wajen Qatar Muhammad Al-Khulaifi, a ƙoƙarin sake ƙulla alaƙar ƙasashen duniya bayan karɓe mulki daga hannun Bashar Assad. Nan gaba ne dai zai kai ziyara ƙasa haɗaɗɗen daular Larabawa, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. Tsananin faɗa tsakanin Kurɗawan ƙasar Siriya wato SDF da ke samun goyon bayan Amurka da kuma tsagin da ke samun goyon bayan Turkiyya ya yi sanadiyar mutuwar mayaka sama da 100 daga ɓangarorin a ƙasar Siriya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Syrian Observatory for Human Rights ita ce sanar da hakan yau. Kurɗawan SDF sun rasa mayaka 85 a faɗan, yayin da tsagin da ke samun marawar dakarun Turkiyya ya rasa mayaka 16 bayan shafa tsawon kwanaki 2 suna gwabzawa a arewacin Siriya ta sama da ƙasa ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da sauran matakan wato da sauran makaman yaƙi. Turkiyya dai na kallon Kurɗawan a matsayin wani ɓangare na 'yan tawayen PKK da Turkiyyar ke yaƙi da su ta cikin shekarun 1980. Yanzu haka dai 'yan tawayen HTS masu samun goyon bayan Turkiyya ne ke riƙe da ƙasar Siriya bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a farkon watan Disambar shekarar 2024 da ta gabata. To ƙarshen labaran kenan, za mu tsunduma fagen shirye-shiryen. Masu sauraro, ku kasance da DW sashen Hausa.
DW.
Amsoshin takardunku.
Masaurarinmu, a shirin wannan mako za mu ji tarihin gasar Bundesliga wacce ake bugawa a ƙasar Jamus. Amma kuma za mu fara ne da jin tarihin garin Kukawa da ke jihar Borno, inda muka samu tambayar daga Ibrahim Musa Ladan, mazaunin garin Baga da ke Kukawa a jihar Borno, inda ya ce yana son a bashi tarihin garin na Kukawa da ke zama helkutar ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. Kuma mun miƙa wannan tambayar ga masanin tarihi Farfesa Lawal Ja'afar Tahir da ke jami'ar jihar Yobe.
To gaskiya dai tarihin Kukawa gari ne wanda yake cikin jihar Borno a yanzu, gari ne mai tsohon tarihi. Idan za ka yi magana Kukawa, dole sai ka yi magana ainihi ga tarihin Borno, wanda tarihin Borno kuma kaga kowa ya sani tarihi ne mai tsayi wanda ba za a iya faɗansa a ɗan ƙanƙanin lokaci irin wannan ba. Sai dai abu mai muhimmanci shine garin Kukawa gari ne wanda yake yana daga cikin garuruwan da suke da tsohon tarihi, kuma gari ne wanda sunansa Kukawa ɗin aka same shi daga sunan kuka, wata itaciya babba wanda ko yanzu ka je garin zaka same ta, kuma tana a tsakiyar gari. A wannan gari akwai ainihin Shehu Al'amin Alkanemi, shine ya kafa shi lokacin da aka samu rigingimu tsakanin Fulani da ƙasar Borno lokacin jihadin Usmanu Dan Fodiyo. A wannan lokaci a wajen shekara ta 1088, 1808 kenan, ɗaya daga cikin waɗanda Shehu Usmanu ya ba wa tuta na yin jihadi a garuruwa na arewacin Najeriya ta yanzu, wato Gwani Muktar, wanda yake ya kawo hari domin waɗansu abubuwa da ba su yarda da shi a Borno ba. To a lokacin yadda tarihi ya zo, shi Shehu tsoho ne, Shehu Ahmed ya tsufa ya makance, kuma ya nemi taimako daga waje. To shi Shehu El Kanemi a lokacin yana can ma Gamboru, kamar yadda tarihi ya zo, ya nemi taimakonsa izo, da yake shi malami ne kuma mayaƙi ne, kuma ya da mayaƙa waɗanda sun ƙware wajen yaƙi akan doki. To ya zo ya kori waɗannan Fulani. To bayan ya kore su ne shi Shehun ya bashi kyaututtuka da sauransu i koma. Bayan shekara ɗaya suka sake dawowa Fulani. To wannan dawowar da suka yi sai ya zamana shi Alkanemi ɗin bai koma ba. Abubuwa da dama suka faru na yaƙi dai, na yaƙe-yaƙe da rigingimu na sarauta a masarautar Borno, wanda ta kai ga shi har Shehun ya bawa Elkanemi waje ya zo ya zauna a nan Kukawa ɗin ya kafa sansaninsa.
Wato yanzu dai za mu ce tarihi ya tabbata El Kanemi shine ya fara kafa garin Kukawa.
To gaskiya dai a taƙaice shine wanda za a iya cewa ya assasa garin, ya kafa shi, kuma wannan kuka da aka samu sunanta na Kukawa a nan yake zaune da ɗalibansa suna karatun Ƙur'ani. To bayan wani lokaci da aka samu rashin jituwa tsakaninsa da Shehu, har aka so kamar ko a nemi ransa, to a nan ne gaskiya ya ɗauki matsayin Shehu, wato abin da ake nufi Al'amin ko Sultan El Kanemi. To bayan wannan lokaci shine ɗansa Shehu Umar ya ɗauki wannan sultan ɗin, kamar yadda dai ya zo a tarihi. Abu ne wanda yake mai ɗimbin yawa kuma mai maganganu da dama, saboda tarihi abu ne wanda yawanci mutane da dama sun yi bincike daban-daban daban, kuma kowa da irin nashi ƙaulin da izo da shi. Kuma gari ne wanda bayan wani lokaci ya fuskanci barazana ta mayaƙa, musamman ma a shekarar 1893. Kukawan ta zo ta zama an destroying ɗinta by wani mayaƙi da ake ce masa Rabi Az-Zubair, wani lokaci kuma ce masa Rabi Fadalla, ɗaya daga cikin sojojin Sudan wanda ya kawo hari Borno kuma ya yi wa bare-bari barna sosai, ya kafa kuma a headquarters a Dikuwa.
To an ce Turawa ne suka kashe shi Rabbit, wanda ake cewa daga bisani ne wanda ya gaje shi ma ya mai da helkwatar masarautar zuwa Yarwa da take yanzu, haka ne?
To bayan kashewa Rabi da sojojin Faransa da Ingila da Germany suka zo suka yi a wannan yaƙe-yaƙen, shine aka samu Shehu Bukar Garbai ya zama shehun da ƙasar Ingila ta yadda da shi, kuma ya dawo da capital ɗinsa daga Monguno ya dawo da ita Kukawa, daga Kukawa kuma daga ƙarshe ya dawo da ita Yarwa.
Inda yanzu sarakunan Borno Shehu suke zaune kenan, suna mulki tun wajen shekarar 1904. To kaga wannan zai nuna maka cewa Kukawa ɗin ba za ka iya yi kawo tarihin Borno ba tare da ka kawo Kukawa ta hanyoyi da dama, ta waje da dama ba.
To ko akwai kiyasin hukuma na yawan al'ummar ƙaramar hukumar Kukawa?
Kukawa na ɗaya daga cikin local government guda 27 na Borno wanda tun 1976 aka kafa ta, kuma tana da gaskiya mutane daidai gwargwado. A don in ka duba lokacin ma da aka yi census na 2006, za ka ga cewa tana da wajen mutane 203,000 da kusan 343 a lissafin da ya zo, kuma tana ƙarƙashin hakimi ne wanda ake ce masa Aja.
To Farfesa, mu je ga batun tattalin arziki, wani aji za a saka Kukawa cikin yankunan jihar Borno?
Tana daga cikin garuruwa waɗanda gaskiya suke ba wa Borno a ƙarfin tattalin arziki, domin kafin rigingimun nan da ya zo na Boko Haram, za ka ga cewa Kukawa gaskiya tana daga cikin garuruwan da ake samun amfanin gona a arewacin Borno, kuma kasancewar ta yi iyaka da Chadi ta gabar, musamman ma da yake Doron Baga ɗin a ƙarƙashin ƙaramar hukumar yake, za ka ga cewa Doron Bagan nan shine ɗaya daga cikin wurin da Borno take ji da shi wajen abin da ya shafi kasuwanci, saboda ruwa da kasuwancin kifi. Kuma gari ne wanda aka samu ƙabilu da dama da suka yi jira suka zo, da za ka ga mutanen Kebbi, mutanen Zamfara, Inyamurai, Yarbawa, ba abin da ba za ka samu a Doron Baga ba. To wannan ya nuna cewa kasancewa mutane a wannan wurin aka samu fatoma ta ko ina kala kala, sai ya zama na kifin da ake fitowa da shi daga Doron Baga a fita da shi zuwa kudancin ƙasar nan daga wannan ƙasar Kukawan ne. Kuma za ka ga abin da yake shigowa jihar Borno na kasuwanci, wallahi ba za ka iya kwatanta shi da ƙanƙanin abu ba.
To ita Kukar fa, wacce da ita aka ambaci garin wanda ma daga bisani ya zama ƙaramar hukumar ma da sunanta.
Wannan kuka da ake tarihi da ita aka samu sunan gari Kukawa, waje ne wanda akwai kasuwanci, a kasuwar ma a wajen take da farko kafin a samu waɗansu kasuwanni daban. Wuri ne wanda mutane za su je su sha iska kamar dandali, a yi nishaɗi na gari da komai. Kasan dai ita ce cibiyar garin. Ko yanzu idan mutum ya je zai samu wannan kukar tana nan, kuma sun yi imani da ita akan cewa ‘'ya'yanta da take fitarwa yana magunguna na wasu abubuwa da dama a ɗan adam, saboda suna ce mata madarar kuka, kuma madarar kuka wanda in daga Kukawa aka kawo ta kusan daban ma ake bata muhimmanci a garin Borno.
Farfesa Lawal Ja'afar Tahir kenan, masanin tarihi. Kafin mu ci gaba a ji wannan. Madalla, yanzu kuma sai tambayar Comrade Babaye Gambo da Magaram da ke Jamhuriyar Nijar, mazauni a garin Tumniya, wanda ya ce DW yana so ta bashi tarihin gasar Bundesliga wacce ake bugawa a ƙasar Jamus. Daga ciki yana so ya ji wace ƙungiya ce tafi zama zakara. To domin jin amsar waɗannan tambayoyi dai, wakilinmu da ke Bauchi Aliyu Muhammad Waziri ya tattauna da Yahuza Yahaya Doka, masanin harkokin wasanni.
Kasan Bundesliga tana daga cikin ƙwallon kafa da a yanzu za a iya cewa ta shiga tarihi, musamman mu a nan nahiyar Afirka da ake kalla, ko kuma ta shiga ma sha'anin fanni na kallo da ake yi sosai. Duba da in ka ɗauki misali irin ƙungiyoyin su ko kuma league na Ingila da na biyu zai iya biyowa Bundesliga din, sannan ka sako Spaniya misali. In ka ɗauki Spaniya bai fi ƙwallo ƙungiyoyi biyu ba ne, amma duk wanda suke kallon Bundesliga da ga abubuwa da yawa yasa babu wata zaka ce ma ga magoya bayan ƙungiya kaza, amma kuma da ga ana kallo sosai. Za a iya cewa a fili, musamman 'yan baya bayan nan da sha'anin ƙwallon ƙafa ya shiga hidiman mutane sosai, musamman na ƙarshe ƙarshe, misali in ka ɗauka daga shekarar 2000 daidai zuwa yanzu, da ƙungiyoyin da suka fi shura a fili suke.
Musamman da mai tambaya ya tambayar cewar kungiyoyi uku da suka fi shahara. Kungiya ta farko dai za a iya cewa ita ce Bayern Munich, wanda tun daga wancan lokacin har yanzu za a iya cewa ita ce zaranta yake ci gaba da su, duba da za a iya cewa sun ci wannan kofi ko sun ɗauki wannan kofi na Bundesliga har ɗai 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 har sau 33. Kaga za a iya cewa ko a yanzu in aka ce wace ƙungiyar da ta fi shahara a Bundesliga, kai tsaye mutum ko bai cika kallon sosai na league din ba zai iya ce ma Bayern Munich ne, sabila da a ko da yaushe yawanci suna ba ma ƙungiyoyin da yawanci suke da magoya baya da dama ciwon kai, duba da za a iya cewa ana haɗuwa a Champions League, ana haɗuwa a wasu abubuwa, musamman ko a wasan sada zumunta ko sharan fage ana iya haɗuwa, kuma ba cika sharewa ta hannunsu ba. To sun ci wannan kofi har ɗaiɗai har sau 33. Sannan daga ƙarshe-ƙarshen nan za ga a kusan a jere sun lashe kofin nan kusan su 10, wanda babu wata gasa a nahiyar Turai da za a cewa ga league da ake bugawa ƙungiya ɗaya a jere ta lashe wannan kofin har sau 10 ma. Muskai bakwai a jere ba a cika samu da garaje ba kamar yadda Bayern Munich sun yi shi har sau 10. Ƙungiyar da ta biyo baya ita ce Borussia Dortmund, amma ko kusan kusan Bayern Munich ba su kusa ba, duk da ita ce ta biyu din da sun lashe wannan gasa har sau biyar a tarihin wannan gasa. Kakar wasa ta 2011 da kakar wasa ta 2012, Borussia Dortmund ta inda ta shigo idanun duniya sosai kenan, duba da za ce ta ci wannan gasa sau biyu a jere, wanda har ana ganin kamar kadarin Bayern Munich ya fara karyewa, duba da za a iya cewa ba a cika samu ma a ci kofin ba, ballantana kuma ma har a sau biyu, a lokacin da tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa na Borussia Dortmund din Jurgen Klopp ya ci ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund sau biyu a jere. Ta uku a wannan gasa za a iya cewa ita ce Schalke 04, wanda ko a yanzu ana magana manyan ƙungiyoyin ƙwallon kafa da suke Bundesliga ba a cika jin ɗuriyarta ba, duk da kwanakin baya ko a shekarun baya sun yi taka rawar gani sosai sosai sosai, amma a yanzu ba a cika jin ɗuriyarsu ba. Su suka kasance na uku kuma sun ci wannan kofin sau uku.
Waɗanne 'yan wasanni ne fitattu uku waɗanda idan aka ambata su duk mai bibiyar gasar Bundesliga zai san cewa a tarihi gasar na waɗannan 'yan wasa su ne suka yi fice a tarihin wannan gasa?
Wato wannan gasa ya tara manyan 'yan wasa da suka shiga idanun duniya sosai. Misali in ka ɗauki, ko ba a ce ga na ɗaya ba, misali in ka ɗauki Usman Dembele na ƙarshe-ƙarshen da yawanci magoya baya a yanzu za a iya cewa sun sani, in ka ɗauki Usman Dembele, ka ɗauki su Lewandowski, sun kafa tarihi da yawa, amma kuma akwai wanda suka kafa ɗin da har yanzu an kasa gogewa, wanda kuma daɗaɗɗu ne, wanda za a iya cewa shekarunsu da sun ɗibi shekarun tun kafin a waye suka kafa tarihin da har yanzu ba a goge ba. Na farko shine Gerd Muller, wanda aka fi kira da Bamba. Wannan ɗan wasa za a iya cewa shine wanda ya fi ya jagoranta ko yake kan gaba wajen zira da ƙwallo sosai a wannan ƙungiya ta ko wannan gasa ta Bundesliga. Musamman ya ci kwallaye 365 a cikin wasanni 427, kuma za a iya cewa har yanzu tun a shekarar 1970 har yanzu ba a samu wanda ya goge wannan tarihi ba. Na gaba za a iya cewa shine Robert Lewandowski, wanda za a iya cewa yana daga cikin wanda suka kafa tarihi a gasan Bundesliga, kuma yana daga cikin wanda 'yan wasa da ya mafi sauri da su ya tsira ƙwallo 100 a gasar Bundesliga, kuma wanda ba ɗan Germany ba ma. Ka san da akwai ɗan cikin gida, amma wanda ba ɗan Germany ba yana cikin wanda suka zira da ƙwallo da yawa, kuma yana daga cikin wanda suka ya fi zira ƙwallo mafi sauri guda 100 a tarihin wannan gasa. Sai kuma na ukun shi shine Thomas Muller, yana daga cikin 'yan wasan da za a iya cewa ko ya biyo na uku a cikin tarihin waɗannan 'yan wasa wanda suka fi shura ko shahara a cikin wannan tarihi na gasar, don shi ma ya kafa tarihi ta bangarori da ya bayan, sabila da ya lashe kofuna da dama a tarihin Bundesliga.
Ko za mu ji waɗanne ƙungiyoyi ne misali guda uku waɗanda za a ce su ne waɗanda suka fi rashin nasara a tarihin gasar Bundesliga?
Ita rayuwa dama idan aka ce akwai nasara to ka'ida ne akan samu rashin nasara. Na farko akwai Tasmania Berlin, ita ce wanda za a iya cewa ƙungiya wanda ta fi shahara na rashin samun nasara, domin ta kasance ita ta fi jimawa tana relegation za a kira shi. Sannan kuma a shekarar 1900 ko kuma a kakar wasa ta 1965 zuwa 1966 Abin da ta mallaka na wasan da aka buga a wannan gaba ɗayansa tun daga farkonsa har ƙarshensa maki 8 ta haɗa. Kaga kuwa akwai za a iya cewa wanda ta biyo mata baya shine FC Nürnberg, wanda ita ma tana ta biyo baya da irin wannan rashin nasara na rashin taɓuka abin arziki a cikin gaka, domin iya abin da ta mallaka ita ma a wannan ta mallaki maki 7 ne cikin kaka guda. Za a iya cewa kowace irin ƙungiya ne a ce maki a cikin wasanni sama da 30 an ka mallaki maki 8 kan ai an kai. Wanda ta biyo baya shine Arminia Bielefeld, ita kuma ta karkare.